Kwana-kwanan nan akwai bawan Allah da Allah ya masa rasuwa, wannan Aminu Dogo ko Aminu Ɗan Tata. Duk abin da ke doron duniya zai ƙare, in ji Allah. Kai ƙararre ma ya ce fanin ƙararre ne, fi'ili mazi ne. Duk abin da ka gani na duniya ƙararre ne, ya ƙare. Ko meye ka tara na duniya ya ƙare. Idan abun bai ƙare ba, amfaninsa sai ya ƙare a gare ka. Kila wani ya ce a banda kuɗi, kuɗi amfaninsa bai ƙare, wallahi yana ƙare. Na kalla ana hira da shi kafin ya rasu nan ba daɗewa ba, ya ce shi alhamdulillah ya gode wa Allah, duk ko Allah ya mushi komai na duniya, Allah ya mushi komai na duniya. Ya ce shi yanzu abu ɗaya yake jira a rayuwarsa kawai, mutuwa. Ya ce yanzu bai jin daɗin komai na duniya, ba wani abu a duniya da yake mishi daɗi. Yana fa da kuɗi wanda a rayuwar shi bai sa kuɗi a aljihu, ko ƙasan duniyan ina zai je, a nan dai duniya kowace ƙasa zai je, shi bai riƙe kuɗi, baya riƙe kuɗi, ya wuce wannan matakin. Duk ƙasan da ya je ba ƙasan da ba shi da kamfani. An dai aka san shi ne kawai, duk abin da yake so za a yi mishi, sai dai a rubuta bill kawai aika kamfanin shi. Bai riƙe kuɗi kwata-kwata a aljihun shi. To amma ka ga abin da ya ce, duk duniya yanzu ba abin da yake mai daɗi, komai bai masa daɗi. To kaga kuɗin ba su ƙare ba, amma amfanin su a gare shi sun ƙare. Da haka bai jin daɗin komai. Ka ji da kanshi yana faɗi, ya ce shi yanzu mutuwa kawai yake jira. Abin da ya tayar maka da hankali, abokanan shi fas'o'in shi duk sun mutu. Duk wanda zai zauna ya hira da shi to ba sa'an shi ba ne. Da haka sai dai kai mishi hira kawai, inda sa'an shi ne za a tuno da wasu abubuwa da za su faranta rai. To babu, sa'o'in nashi duk sun ƙare, ba wanda zai hira da shi ya faranta masa rai. Abinci ko wanda zai ci, ɗanɗanon bakin ma ya ƙare, saboda akwai matakin da kake kaiwa ɗanɗanon ma ya ƙare, baka bambance ruwan ɗaci da ruwan zaƙi. So da haka al'umma mu riƙo da waɗannan abubuwa guda uku: istighfari, salatu annabi, la ilaha illallah. Wallahi a halin da muke ciki yanzu su ne kaɗai makaman tsira. Idan kai riƙo da su, to za su ƙarfafa mu zuciyanka kula da sallah a kowane lokaci. Za su rausasa zuciyanka, sa maka tausayi da jin kai. Za su ja zuciyanka su kai ta zuwa ga tsoron Allah da baka buƙatan sai malami ya maka wa'azi, za ka sanya tsoron Allah a zuciyanka. Wallahi za su komar da kai zuwa ga Allah, ko da wani malami bai zo ya ce maka wani koma ga Allah ba. Abin da ya sa muke kira da a karɓi ɗariƙa, kamar yadda na faɗa, yin ta ba dole ba ne, amma daga lokacin da ka zo ka karɓa, sunansa nuzuri. Kuma Qur'ani yana gaya mana wal yufu nuzurahu, duk wanda ya nuzuri ya cika. Ma'anar nuzuri alwashi. Na sha alwashin zan yi kaza daga nan har zuwa ƙarshen rayuwa na, to alkawari ne tsakaninka da Allah. Shi nuzuri alkawari ne tsakanin kai da Allah. Kuma Allah ya ce wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Ku cika alkawari, dan duk wanda ya alkawari bai cika ba, Allah zai tambaye shi. To wannan karɓan ya zama ka karɓa ɗora kanka, shi zai taimake ka kullum ka dinga yi. Saboda mai sallah ma ai da an ce ganin dama ne kai sallah, wallahi akwai wanda kwata kwata ko sallar su dai ba zai ba. Amma da ya zama tana daga cikin shika-shikan musulunci, dole ne, har ma ana faɗin alfarqul ladzi bainana wa bainahum as-salatu, bambancin mu da wanda ba musulmi ba sallah. Sai ya zama dole za ga mutum ya sallah, komai iskancin mutum. Akwai lokacin da dole haka kawai ba a ce mishi ba, za ga ya ɗauki buta ya alula ya yi sallah, saboda ya san sallan nan dole ne a kansa. So duk wanda ya nuzuri ya zama dole. Har malaman fiqh suna faɗi, suna cewa da yau za ka sha alwashi ka ce na ɗora ma kaina, na yi alƙawari tsakanina da Allah,